Yanda muka haɗu a wannan ɗaki a yau, da ni da sarakunanmu da manya-manyan gwamnati da kuma shugabanni da suka halarci wannan ko suka jagoranci wannan ibada da ake ta aikin hajji. Assalamu alaikum. Abu ne yau na farin ciki ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Bata ma tsaya nan ba, wannan abu ne wanda Najeriya kowa na alfahari da abin da wannan 'yar uwa tamu, uwa tamu, Hajiya Aisha. Yau a irin rayuwar da muke, za ka iya tara mutum 1000 wanda idan suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi da ba za su fito su bayyana ba, ganin irin wannan kuɗi, maƙudan kuɗi haka, wanda idan aka canza su miliyoyi ne masu yawa. Amma da ikon Allah, Allah ya taɓa zuciyarta, ya ƙara sa mata imani, ba ta kalli yawan kuɗin nan ba ko kuma abin da kuɗin nan za su yi mata, duk da tana da buƙatu iri daban-daban wanda kuɗin nan ta riƙe su zai biya mata wannan buƙata a lokacin. Amma Allah ya taɓa zuciyarta da imani, ta ga ya kamata wa'annan kuɗi, tun da ba nata ba ne, tsuntuwa ne, da kuma irin gargaɗin da aka yi musu kafin su tafi aikin hajji, ta ga ya kamata wannan kuɗi ta nemi jami'ai wanda su ne shugabanni a wannan ƙasa mai albarka, ta hannanta musu wannan kuɗi. Wannan ba mutum mai ƙaramin imani zai wannan abu ba, sai wanda Allah ya yarda da shi kuma ya taɓa zuciyar shi. Saboda haka wannan abu da kika yi, Hajiya, muna yi maki godiya. Yanda kika yi wannan, muna roƙon Allah ya saka maki da mafificin alheri da ke da zuri'arki baki ɗaya. Wannan karamci da muke maki ya zama dole ne maki, saboda abu ne wanda ya sa mu farin ciki. Lokacin da kika yi wannan abu, duk duniya ba wanda bai sani ba, duk duniya kowa ya gani, kuma ba za ki iya sanin irin addu'o'in da al'umma suka yi miki ba akan wannan abu da kika yi, wannan karamci da imani da kika yi. Saboda haka ina tabbatar maki, ni a matsayin gwamnan wannan jiha, ina tabbatar maki cewa za mu kula da ke kuma za mu kula da iyalinki. Don me? Don nan gaba mutane a ƙarfafa musu imaninsu, su yadda Allah ke yi kuma Allah yake hanawa. Saboda haka ba abin da zan ce illa na ƙara maki godiya, kuma na ji daɗi yadda sarakunan mu, iyayenmu ke a wannan wuri a baki ɗaya an maki addu'a kuma an nuna wannan wanda abu ne na farin ciki da duk wani ɗan Zamfara. Saboda haka Allah ya saka maki da alheri. A matsayina na gwamna, akwai wani ɗan abu da muka sa a cikin wannan envelope wanda ba sai na gaya wa duniya ba, wannan tsakaninmu ne, zan baki kuma zan neme ki. Akwai abubuwa na tallafi da gwamnati za ta yi maki da ke da iyalinki, insha Allah. Saboda haka, 'yan uwa da iyayen sarakuna, Muna godiya da wannan karamci da aka yi da kuma ƙauna da aka nuna ma wannan baiwar Allah. Ina roƙon Sarkin Fulanin Bungudu, wanda yake a yankin shi ne ta fito, da kulawa da ita da iyalinta da duk wani gudunmawa da ya kamata a yi mata. Zan tabbatar maka da cewa gwamnati a shirye take da ta ba da wannan gudunmawa ga wannan baiwar Allah, bisa ga irin yadda ta sa muka yi farin ciki, yadda ta sa mun farin ciki da mai kuɗin nan. Ubangiji Allah ya sa ta cikin farin ciki a koda yaushe har ƙarshen rayuwarta. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri, Allah ya fi mu yabawa bisa ga wannan abu da kika yi, kika nuna cewa kin yi imani da Allah. Saboda haka Allah zai ci gaba da shiga cikin al'amuranki. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Ba zai tsaya a nan jiha ba. Zan tabbatar da cewa na sanar da Abuja a fadar shugaban ƙasa. Za mu ɗauke ki in Allah da za a ba da lokaci mu je mu gudanar da ke a gaban shugaban ƙasa don a ƙara gaya ma duniya cewa 'yan Zamfara dai suna da amana, sannan 'yan Najeriya suna da amana. Saboda haka in na yi lokacin yayi, za mu sanar da mai martaba, za mu neme ki, za mu je mu kai ki Abuja da ikon Allah, mu dawo da ke insha Allah. Allah ya saka da alheri.
Misali a haka ta hannun wa'annan maƙudan kuɗi ga shugabanni wanda muka tura ƙasa mai tsarki don su kula da al'umma. Alhamdulillahi, sun je lafiya, sun dawo lafiya. Saboda haka wannan gudunmuwa ce ta farko gwamnati ta bata. Akwai abubuwa da yawa za su biyo baya wanda mu nuna farin ciki da godiyarmu da kuma ƙarfafa irin waɗannan ɗabi'u masu kyau wanda kowa ya ji daɗi. Dan yadda ki faranta musu, wannan ce Allah ya faranta, Allah ya saka. Saboda haka ga wannan gudunmuwa da gwamnati ta baki farko kenan. Sauran abubuwa za su biyo baya insha Allah.
Thank you very much.